Yana ɗaya daga cikin manya-manyan musibin da aka jarrabi al'ummar wannan zamanin shine girmama kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da labarai da maganganu waɗanda suke da alaƙa da duniya, waɗanda ba su da wata alaƙa da rayuwar lahira. Wasu malaman suka gafala daga karantar da mutane da ilmantar da su da yi musu wa'azuzzuka masu amfani, suka shagaltu wajen ba su labarai masu ban mamaki da labarai masu ban dariya. Sai dai kuma abin da mutane ba su sani ba, hakan shine sanadin halakar wannan al'ummar. Dukkan musibin da ke bibiyar al'ummar mu tana cikin watsi da littafin Allah da rashin sauraron nasihohi da wa'azi da aiki da abin da aka ji na ilimi. Idan har kana son tsira ranar gobe alkiyama, ka shiga aljanna salim alim, to kada ka zama gafalalle wanda baya jin nasiha.
To ta ya a ce ka yi imani da Allah ta'ala, shi kaɗai ne an bauta, ka ce la ilaha illallah, sannan ka zo kana yi wa kabari sujjada, ko kana yi wa kabari nafila, ko kana yi wa kabari dawafi, ko kana ɗaga hannun wai kabarin ya biya maka bukatan kai, baka haifuwa ko arziki? Kana musulmi? Kaga baka san tauhidi ba, baka san Allah ma. Inda Ahlus sunna ne suka karantar da kai tauhidi, wallahi ba za ka yi wannan. Amma yanzu akwai, a yanzu haka musulman mu, musulmai masu da'awan musulunci, ana sallah da su amma suna bautan kaburbura. Akwai a Kano, akwai a Sokoto, akwai a Jimeta, akwai a Yola, suna nan. Su gani suke shine tauhidin, ba wani abu ba ne don kayi wannan. Kaga shine innakum qaumun tajhalun, ku mutane ne jahilai. In ba jahili ba zai je shirka kuma ya ɗauka cewa tauhidi yake yi? Kaga jahilci ne irin na mutanen Annabi Musa, irin na Banu Isra'il. Kana bautan Allah kuma kana bautan wani abun daban, kuma wai kana nan a matsayin musulmin ka. Ta yaya zaka zama musulmi ka warware la ilaha illallah? Don la ilaha illallah ma'anansa ba bauta da gaskiya sai Allah, sai ka kafurce wa duk wani abun bauta wanda ba Allah ba. Shine sharadin la ilaha illallah. Wazida thaminuhal kufranu minka bima siwal ilahi min al ashiya'i qad uliha. Sai kai wa duk wani abu da ake bauta ba Allah ba tawaye, sannan tauhidin ka ya tabbata. Komin matsayinsa, komin matsayinsa, ko manzon Allah ne sa aka bautawa, ka fita daga musulunci, ko manzon Allah bai zai yadda da kai ba. Kai baka cikin jama'arsa kwata kwata, in ka je lahira ma koran ka zai yi. Innahum qad baddalu wa ghayyaru, ya ce fasuqan, ya kore ka, ba za ka shiga cikin al'ummarsa ba ko da kana sallah, saboda kai wa Ubangiji subhanahu wataala shirka. To kaga dole a tsaya a karanci tauhidi kafin imani ya tabbata. Sai ka saurari inda ake cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ba inda ake tatsuniyoyi ba. Kullum ana son a gaya maka wai abun da zai burge ka ne, ko wani dan falala da za a baka ka ji daɗi. Ana neman wani abu za a gaya maka ne ka ji daɗi a wurin wa'azin, abun da ake kwakulowa kenan. Ta yaya al'umma za su samu shiriya a haka? Ka tara jama'a, wai to menene in na gaya musu za su ji daɗi, zan burge su? To shi za su gane addini? Ha, menene matsalolinsu ka gyara musu, me damuwansu ka gyara musu, ko da hankalinsu zai tashi, ko za su shiga wani hali, ko ba za su ji daɗin ka ba, kana isar da sako ne na Ubangiji ta'ala. Bukatan ka shine su gyaru, su zama mutanen kirki bayin Allah. In ba su gane yanzu ba, nan gaba za su gane. Kai tsakaninka da Allah, ba don neman gamsar da jama'a ko yardar da su ba, a'a, neman shiriyan al'umma, menene matsalansu, me cututtukan su, kai bayani akai, ka ba su magani. Wannan shine da'awa, shine kuma wa'azi na haƙiƙa. Amma idan aka ƙyale jama'a, za su je su yi taɓata, su yi taɓata, a dinga runguman bidiyoyi da shirka, a ɗauka cewa addini ake, kuma alhali ba addini ba ne, ana koyi da Yahudu ne. Don manzo sun ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin zira'an bi zira'in hatta law dakalu juhra dabbin la dakhaltumu. Yace za ku bi sunnonin waɗanda suka zo kafin ku, sune Yahudu da Nasara. Zira'i shibran, in sun daga gaba za ku daga, dan tazaran ku bai wuce taƙi ɗaya ba, suna yin gaba kuma kuna da za su shiga ramin damo saboda bata, kuma za ku je ku cusa kanku ku shiga ramin damo. Wato duk halakan da suka shiga za ku je ku shiga, za ku je ku shiga. Kuma duk bidiyoyin da kaga ake yi da shirka a cikin addinin musulunci, asalin su daga Yahudu da Nasara ne. Can ake ɗauko su, sai a zo a shigo da shi cikin musulunci, a ɓata aƙida, a ɓata addinin gaba ɗaya. Allah ya tsare mu da tsarewansa.